To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, Hausawa dai na cewa ciki da gaskiya wuƙa ba za ta huda ba. Kuma idan ba ku manta ba, a safiyar wannan rana mun kawo muku wani rahoto da yake cewa jami'an 'yan sanda na farin kaya sun kama fitaccen ɗan gwagwarmayan nan kuma shugaban wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi, wato wanda aka fi sani da Alhaji Audu Haruna Maiga. To idan ba ku manta ba, a rahoton da muka kawo muku a safiyar yau mun tabbatar muku da cewa jami'an 'yan sanda na farin kaya sun kama wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi, Alhaji Audu Haruna Maiga, a jiya a nan babban birnin Yamai, inda suka tafi da shi zuwa ofishinsu kenan. To a daidai wannan lokaci a tuni wani rahoto ya fita wanda yake bayyana dalilin da ya sanya su wannan jami'an tsaro na farin kaya suka kama shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya, wanda idan ba ku manta ba, a jiya mun bayyana muku cewa an kama wannan shugaban wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi, wato shi Alhaji Haruna Maiga, wanda kuma babu wani dalili da ya bayyana ko kuma hujjoji wacce ta bayyana wanda ya sanya aka kama shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya. Wanda a daidai wannan lokaci tuni an bayyana wasu dalilai da suka sanya aka kama shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya, wato Alhaji Audu Haruna Maiga, kuma shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi. To daga cikin dalilai da kuma hujjoji da suka sanya aka kama shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya, an bayyana cewa a ranar 6 ga wannan wata an jiyo shi yana wata shira a gidajen jaridu, inda yake bayyana wasu mukarraban gwamnatin wannan ƙasa a matsayin wanda yake zargi, wanda su ne suka ba da umarni a aka harbi mutanen Tera a lokacin da hargitsi ya kaure a tsakaninsu da sojawan ƙasar Faransa. To idan ba ku manta ba dai, an samu hatsaniya tsakanin mutanen yankin Tera da kuma sojawan ƙasar Faransa a lokacin da suke yunkurin shigowa wannan ƙasa, wanda kuma hakan ta kai ga an kai ruwa na tsakanin al'ummar yankin Tera da kuma wannan sojawa, wanda daga bisani wannan sojawa suka samu izini, wanda har ta kai sun buɗe wa mutanen yankin Tera wuta, wanda hakan ya sanadiyar rasa rayukan wasu mutane na daban, kuma hakan ya sanadiyar jikkata wasu mutane na daban. To bayan faruwar wannan, shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya, Alhaji Audu Haruna Maiga, an jiyo shi a gidan jaridu yana shira da 'yan jarida, inda yake bayyana wasu daga cikin mukarraban gwamnatin wannan a ƙasa a matsayin su ne suka ɗau allakin kashe wannan bayan Allah tare da jikkata wasu daga ciki, inda yake bayyana cewa su suka ba da umarni sojawan ƙasar Faransa su harbi a wannan guri, wanda kuma bayan sojawan na ƙasar Faransa sun samu izinin harbin, suka yi harbin wanda i sanadiyar kashe wasu mutane kuma i sanadiyar jikkata wasu mutane. To tun bayan da dai shi wannan ɗan gwagwarmaya yi wannan bayanai a gidan talabijin, inda ya bayyana wasu mutane da yake zargi, kuma ya bayyana su ne suka ɗau allakin kashe wannan mutane, ma'ana dai su suka ba da izini a harbi wannan mutane. Tun daga wannan lokaci hukumomi ko kuma a ce mutanen da i zarga a wannan hatsaniya da ta faru suka sanya masa kafan zuƙa, wanda kuma hakan ya sanadiyar jami'an tsaro na farin kaya suka yi nasarar damƙe shi a jiya a nan babban birnin Yamai. To har kawo yanzu dai suna can suna ci gaba da faɗaɗa bincike a dalilan kalaman da shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya ya yi, wanda kuma ba a bayyana dai har kawo yanzu lokacin da za a saki shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi baki ɗaya. To idan ba ku manta ba dai, ko mu ce ga dukkanin wanda ya sani, a wannan yanki na Tera yana ƙarƙashin jihar Tillaberi ne, shi kuma wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya shi yake wakiltar jihar Tillaberi baki ɗaya, tunda shi ne shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na wannan jiha baki ɗaya. To tun dai da yi wannan kalamai a gidan talabijin, tuni a jami'an da izarga da wannan laifi, wanda ya bayyana cewa su ne suka ba da izini a harbi mutanen Tera, tun daga wannan lokaci za a iya cewa suka sanya kafar wando ɗaya da shi da wannan jami'an tsaro ko kuma wannan mutane da izarga da wannan a kitsa wannan hatsaniya wacce har ta kai ga rasa ran rayukan wasu mutane tare kuma da jikkata wasu mutane, wanda kuma hakan shi ma sanadiyar 'yan sanda Na farin kaya suka kame shi, wanda kuma suka tafi da shi ofishinsu, wanda kuma kawo yanzu a iya cewa suna cin suna ci gaba da bincike, wanda har kawo yanzu kuma babu wani lokaci da ya bayyana wanda za a saki shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya. Tuni dai 'yan uwansa wanda suke 'yan gwagwarmaya a cikin wannan ƙasa suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan kamu da aka yi wa shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya. Kuma tuni dai al'ummar wannan ƙasa su ma suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu a dangane da kamun da aka yi wa shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya, inda wasu suke ganin rashin dacewar kama shin da aka yi, duba da wasu suna ganin cewa kalaman da ya bayyana gaskiya ne akan abin da ya faru a wannan yanki. Kuma wasu suna ganin cewa a matsayinsa na shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na wannan jiha ta Tillabéri, ko shakka babu yana da haƙƙi ya fito ya bayyana abin da ya faru a wannan yanki na Tera bayan da hatsaniya ta kaure tsakanin al'ummar yankin Tera da kuma sojawan Faransa a lokacin da suke ƙoƙarin shigowa wannan ƙasa bayan an koro su daga wasu ƙasashe makota, wanda kuma suke ƙoƙarin shigowa wannan ƙasa a wannan lokaci, wanda kuma hakan ta kai ga hatsaniya tsakaninsu da al'ummar wannan yanki.